Zamanin media ɗin nan da kuke gani, dukkan mu sai mun kiyaye. Sai an ƙaga ma maganar da ka faɗa ba, sai an yanke ma maganar da ba ita kai ba, sai an yanke ma. Ko yanzu maganganun da ake ta yi wanda ya hargitsa hazo na Sheikh Malam Lawan da ake ta yi, ai in ka duba maganar shi, in ka ji maganar na farko, yana buga misali ne da ɗan Kala Kato da ya ce kaza, to kuma sai aka juye ta a matsayin shi ya ce. An turo min cikakken maganar, naji, kuma na kira shi na ce wannan maganar naji abin da ka faɗa, amma yana da kyau a fito a ƙarawa mutane bayani, ba don waɗanda suka firfito ba ɗin nan. Addini ba hayaniya bane ba, ba za mu kashe ka bane ba, za mu ƙona masallacinka, za mu ƙona gidanka, za mu menene. Ni dai abin da na yi imani na sani, ba yanda za a yi Malam Lawan Abubakar ya yi maganar da zai mummunan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yana son shi, ba zai yiwu ba. Amma na yarda zai iya yin kuskure, zai iya lafazin yarinta za ta iya ɗaukar shi ya yi magana, za ta iya ɗaukar shi, kuma zai iya yin kuskure, don ba annabi bane ba. Daka magana ce ɗaya biyu, in maganganun akwai kuskure akwai kuskure, in ba kuskure ba kuskure, haka suke a littafi amma ba su da ma'anar faɗa. Ba ma buƙatar wannan maganganun. Mu abinda muke buƙata maganganun addini da abubuwan da ya shafi aƙida da abin da ya shafi sallah, azumi da tarbiyya da ɓarayi da zalunci da kawai wannan muke buƙata. Shikenan, period. Amma a juya magana a ɗauke ta wani abu na daban. In ahlus sunna, in mu ba mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to dan me muka danganta kanmu da cewa ahlus sunna ne? Ba wani ahlus sunna da babu wani, shi yasa ma ai muka fita, ahlus sunna suka fita daban, saboda babu wani mai girma da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen su. Ruwayoyi kuwa suna nan da yawa sun inganta, amma ilimi ilimi ne da abubuwa da lokacin da zaka faɗa da wajen da zaka faɗa. Akwai hadisai da yawa, hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi ingantattu ne, sun yi inkari. Aisha da aka zo aka ce mata radiyallahu anha, ummina Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a kazari, haka tace kalla, haka tace a'a, haddith, tace wa Ibn Abbas haddithun nasa bima yaqilun, ta rinka faɗa mutane abin da za su iya ganewa. Kana so su ƙaryata Allah da manzansa? Haka ba mu wani yanzu ba ruwanmu da wani magana an yi fitsari a kaza an yi, ba shine issue ba, ba shine issue ba. Duk wannan issue din na hadisin Ummu Haramin, na hadisin fitsari a tsaye, na hadisin iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai ahlus sunna suna da hankali ya kamata su daina tattauna su ma. Wayannan ba su ne sunna ba, ba su ne ɗariƙa ba. Sunna daban, ɗariƙa daban. Ku zo ku tattauna menene addini, menene sunna, meye ɗariƙa. In har na mutu na je wajen Allah ba a tambaye ni wannan ukun ba, ban san su ba, na ce ba ruwana da su, za a ce ba zan shiga aljanna ba? To me za su ƙara mun, me za su raga mun? Illa dai kawai in yi ta bayanin su, a ɗauke su, a yi propaganda da su, a yaƙi a jahilai da suke so su fahimci addini. Shine kawai makasudin wannan issue ɗin. Tun yaushe ake yin su? Shekara 40 ana ta yi. Haka malamai su koma yarfe, su koma tsari, su koma duka biyun fa. Ban ce ba ɓangaren ɗariƙa, mu kanmu a ɓangaren sunna da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren ɗan Kala Kato da ɓangaren duk abu ne zo ya rikici, kowa yake nema ya saki hanyarsa da ta dace ya hau. Shine matsalar. Don haka dukkanmu mu ji tsoron Allah. Malaman ahlus sunna, ku ji tsoron Allah, ku karantar da al'umma. Malaman sufiya, ba wai ka fito ka yi ɓaɓatu ba, ka ce jinin mutum ya halatta ko kaza, ai sai ka tsayar ma hujja, har sai ka tubar da shi kwana 3, sai zo ce ma ba haka yake nufi ba, baya nufin tozartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya san hukuncin wanda ya tozartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai jira a musulunci? Me za ka ɓata lokacin ka kana sallah kana azumi in kai wa manzon Allah irin wannan munanan maganganu? Me za ka jira? Ai ɓata lokaci kake kai sallah kai azumi. Haka ya kamata ku ji tsoron Allah. Ba da haka ake addini ba, ba da ƙarya ba, da ƙage da juya magana ake addini ba, da haka ake addini ba. Dukkan mu fa dan Allah, dan a fahimta ake yi. Kai da kake kira kan sufiyarka dan a gane, to ci gaba da kira a gane. Kai da kake ahlus sunna dan a gane, ka ci gaba da kira a gane.
In dan Allah kake, in kuma dan ta more kuke yi, ku ba da haushi, ku hargitsa mutane, ku yi, to shikenan, Allah yana kallon kowa kuma ya san zuciyar kowa. Ba ruwan Allah da sunnarka, ba ruwanka da sufiyarka, ba ruwanka, zuciyarka yake kallo dan me kake yi. Allah ya san dan abin da kake yi. Da haka wannan issue kuma, ɗalibai na Ahlus Sunna, ina muku nasiha, dan Allah ku daina tattauna irin wannan issue a kasuwa ko a wajen sana'a ko a cikin unguwa da mutane. Wannan ba ilim ba, ba tattauna issue ɗaliban ilimi ba ne. Don ya kawo muku wannan, ku ce a tattauna me farillan sallah, me nawaqidul kufri, me yake warware musulunci, me yake warware alwala. Ku rinka tattauna wannan. Menene ma'anar kuɗin haram? Me ya cin kuɗin haram, ya yake hukunci? Ku rinka tattauna wannan. Ku daina tattauna wannan a kasuwa, ku daina biye su. Duk wanda ya shiga tattauna wannan, ana zakulo ka ne a je a ce ku zo ku ji me mutanen za su ce, dan a toshe wasu su kasa fahimtar ka. Haka wannan ba abin tattauna ba ne. Wannan maganganu, dukkan wannan hadisan da ake karanta ba, duk malamai fa, su Abubakar Gumi, su Dr. Ahmad Bamba, su duk sun karanta. Dr. Ahmad Bamba, wasu hadisan ku je ku duba ƙasar ɗinsa yanzu da ya zo bai ma fassara ba, a larabcin ya wuce, ya san me yake, bai fassara ba. Da an zo qala haddathana fulanin qala rasulullahi, to qala sallallahu alaihi wasallam, sai haddace wuce kawai, sai fassara sai wuce, saboda ya san fassara wannan ba wani daɗin imani ba ne ba ko rage imani. To dan me zai za a kawo za a shiga rudu? Haka mu ji tsoron Allah, mu daina ƙage, mu daina ƙarya, mu daina yarfe, mu daina juya mutane magana. Yin haka ba zai fitar da mu ba, za mu haifar da ɗa mai ido ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abubakar Muhammad. Ina Borno State.
Borno.
Ina garin Askira, ina garin Askira Uba Local Government. A ɓangaren yanzu da garin Askira nake kiranka.
To. Barakallahu fikum.
Malam, abin ina son abin da nake son a min bayani don a gamsar da ni daga cikin waɗansu matsaloli na shubuha ɗin nan. Akwai hadisi wanda karatunmu bai yi zurfi da za mu iya mu fahimci waɗansu ababai ba. Yayin da aka zo mana da wani magana, sai zai iya kawo mana ruɗarwa, kuma ba mu bukatan haka. Da nake ji waɗansu suka zo da shi, dalilin haka ma suka zo da shi wajena don in saurara. Suka ce mini akwai hadisin nan da aka yi magana na masussuka da ya magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a bola. Shin wannan akwai hadisi kamar haka? Kuma ina son malam ya fayyace min menene darasin da ke cikin wannan hadisi da mutum zai koya. A yi haƙuri da tambaya.
A ba komai. A amsan wannan tambaya taka shine, ina ji kamar Muwatta Malik akwai sharhu na Zarkani. So akwai Muwadda, duk da dai binciko hadisin zai min wahala. So ina ji kana iya kallon Muwadda yanzu a hannuna ko? Ka ganta?
Eh, ba komai, na fahimci littafin Malik.
Ka ganta. So wannan Muwaddan yayi jawabi a cikin sa. So hadisin fitsari a tsaye wanda mutane da dama suke kai komo akai, aka ce manzon Allah yayi. Na farko ina so ka san akwai abin da ake cewa al'ada. Yanzu a al'adar malam Bahaushe a Najeriya, fitsari a tsaye ba kyau. Kuma duk wanda aka ga yayi fitsari a tsaye sai a ce mishi kai Jacob ne, sai a ce arna ne ke yin fitsari a tsaye, kuma haka ne.
Haka ne.
A Najeriya dai shi malam Bahaushe baya fitsari a tsaye, kan tsuguna ne, shine ladabi.
Haka ne.
Eh, amma da zan tambaye ka tsakanin fitsari a tsuguna da a tsaye, wanne ne yafi ka fi jin cewa fitsarin ya fi fita? Amsa shine a tsaye ya fi fita ga namiji. In kana yin fitsari a tsaye ya fi fita. So su al'adar Larabawa fitsari a tsaye ba komai ba ne. Kamar yadda akwai abin da al'adansu idan ka ɗauko shi ka kawo al'adar mu, in ka kai musu can ba za su yarda da ita ba. So mu ma akwai abin da a al'adar mu in ka ɗauko ka kawo nan, al'adansu in ka kawo nan wajen sai ka ji bai maka ba, saboda abin ya saba wa al'adanka. Yanzu misali, gaisuwa, tsugunawa a gaisuwa ba yana cikin al'adar malam Bahaushe ba, ka tsuguna ka gaida mahaifinka? Idan baka tsuguna ka gaida mahaifinka ba, ka yi rashin wa?
Baka kyautata ba.
To amma su Larabawa ba a tsugunna a gaida iyayensu, ba sa tsugunnawa.
Ana runguma.
Sai dai rungumi junansu ma. Yanzu al'adan Balarabe, idan mutum yana neman ya wato ainihin yi wa babansa, yana neman afuwa wa babansa, yana neman afuwa wajen babansa, kila yawa babansa laifi. Ka gane? To sai ya zo ya dinga jan gemun baban, yana ba shi haƙuri, jan gemun zai ta yi. Wannan jan gemun sai ya sa fushin shi ya sauko. Kaga wannan al'ada ce tasu. To mu kuma a nan al'adar mu, ka zo ka ja gemun mahaifinka ka gani. Kaga akwai matsala. Saboda haka al'ada ce. Saboda haka fitsari a tsaye, abin da darasin da ake so a fitar a nan shine ba wai ana cewa a koda yaushe ana son a yi fitsari a tsaye ba ne. Na farko, yana da ka'idoji da dokoki kafin a yi. Na farko, sai ka ɗauke daga idon mutane. Hadisi ya zo cikin Bulugul Maram kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi idan zai biya buƙata yakan ɗauke daga idanuwan mutane. Abu na biyu shine inda za ka yi fitsarin ya zama ba guri ne wanda zai dinga dawowa yana tsalla yana dawowa jikinka ba, wuri ne wanda kana yi ƙasa na shanyewa. Ka gane?
Ina fahimtar kamar.
Eh, Yawwa. Idan inda za ka yi fitsarin, dan akwai gurin da in ka je in ba a tsaye ba, ba za ka iya yin fitsarin ba, ma'ana buƙata ce ke kawowa a yi fitsari a tsaye. Shi yasa da aka ruwaito aka ce manzo Allah ya fitsari a tsaye, a inda ya fitsari a tsaye buƙata ce ta kawo ya fitsari a tsaye. To za a ga abin da aka ruwaito din ma ba duka dai aka ruwaito cewa ko da yaushe manzon Allah yana fitsari a tsaye ba ne. So amma dan a nuna maka cewa su a wajen Larabawa yin fitsari a tsaye ba laifi ba ne. Amma mu a al'adar mu fitsari a tsaye laifi ne. To wanda yake Bahaushe, idan ya ji an ce annabi ya yi fitsari a tsaye, sai ya dinga kallon irin Jacob ɗin unguwansu, Sunday na unguwansu da yake fitsari a tsaye, sai ya ce yanzu da irin wannan za a sifanta manzo Allah. To saboda yana ganin abin ya ci karo da al'adansa, shi Jacob ɗin da yasa yake yin haka bai ci karo da al'adansa ba ne. Ina fata ka gane. To saboda haka wannan yana daga ciki. Ka gane?
Na fahimce ka da kacewa wannan urfi ne namu.
Eh.
Ma'ana al'ada.
Al'ada ce.
Ta sa mutum ya yi haka.
Eh.
To sai kuma ka yi haƙuri, ga tambaya ta na biyu idan har malam zai ban dama.
Eh, ka gane wannan ko? Matsa gaban kafin kai tambaya. Ka gane wannan ko?
A na gane sosai.
Eh, to jama'a, kafin ka tambaya na biyu, jama'a, wannan ita ce tambayar da mutane da dama ko kuma maganganun da wasu mutane ba sa fahimta game da manzo Allah. Idan an ce annabi, yanzu misali, yanzu sai ka ga idan mutum ya dawo daga unguwa, babban abin da malam Bahaushe ko matar shi take shine ya karɓa kayansa ko?
Haka ne.
To shi Balarabe da gudu yake zuwa sai ya tsuguna ƙasa, sai ya dinga sumbantar takalmin mutum. Sai ya duka ƙasa yana sumbantar takalmi. Wannan dukawan da yana sumbantar takalmin ɗan uwansa da ya dawo ko wani babban mutum da ya zo gare shi, wannan alama, wannan urfi su ne kuma al'ada su ne, kuma suna yin haka ba laifi. To saboda haka mu kuma al'ada mu, kaga in kai haka zai zama matsala. Yanzu al'adar su mutum sai kama goshin ɗan uwansa ya sumbanta. Kuma namiji da to amma a nan idan kai haka matsala ce. Nan ba ma batun maganar sumbantan goshi ba, har runguma ma in ka rungumi dan uwanka yanzu ana ganin abin wani iri.
Haka ne.
Eh, to saboda haka wannan ita ce jawabi game da shi wannan hadisin da ake magana fitsari a tsaye. Fitsari a tsaye buƙata ke kawo a yi, kuma in an yi ba laifi. Inda ba bukatan a yi din, to a tsugunna din yafi. Idan kuma akwai bukatan a yi a tsayen saboda yanayin guri ko wani kazantan guri ko da sauransu, hasali ma duk yadda mutum yake ji da kanka zaka gane cewa yin fitsari a tsaye yafi fita, fitsarin yafi fita, kafi jin daɗin shi fiye da in ka tsuguna a takura kake. Wannan shi ne. To mu je tambaya na gaba. Kai sauri saboda akwai masu kira da yawa, za mu ɗauki kiransu.
To, akar makalla, tambaya na na biyu shine.
Eh.
Akwai hadisin nan da aka yi magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wai an ga tsiraicin shi. Kaga mu ba karatun ne mai zurfi muka yi ba, shi yasa muke son malam ko zai sake mun bayani akai.
Kai, wannan hadisi jawabin ba haka yake ba, amma dai hadisi ne wanda yake buƙatar ƙarin jawabi sosai. So kai tsaye gaskiya ba zan iya maka jawabin hadisin gaba ɗaya ba yanzu. Sai dai a ba mu lokaci sai mu ɗauko wannan hadisin. Na taɓa ji Malam Mansur Isa Yalwa, ina ji ko wane ne cikin su, yayi jawabin wannan hadisi. Saboda haka wannan hadisin a saƙon da yake ciki daban, kuma abubuwan da mutane ba su fahimta ba daban. Saboda haka ba jawabi ba ne da zan yi gaggawan yin sa yanzu gaskiya.
Akwai bukatan a bi shi a hankali, saboda abin da ya shafi sha'anin manzan Allah ba a bukatan gaggawa.
To, malam, Allah saka maka da alkhairi.
So amin, amin.
Ubangiji Allah ya kara malam basira.
Amin, amin.
Kuma insha Allah za mu ci gaba da bibiyan malam, in waɗansu matsaloli suka taso za mu kira.
To, barakallahu fikum, barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Malam ya ba mu dama duk lokacin da muke da damuwa muka kira a saurare mu.
To ba matsala, barakallahu fikum, mun gode. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, akramakallah, barka da aiki.
To barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Aminu Kano.
To masha Allah, to Malam Aminu, me ke tafa da kai?
Na ji abubuwan da ake ta tattaunawa. Wato ni ɗan tsokaci na kaɗan zan yi a kai. Wato in ka lura da wannan ƙadiyar da ta taso mana mu a nan Kano, za ka ga cewa tarkon masussuka ne ya fara aiki.
Eh, dama yana ta kafawa, yana ta kafawa.
Yawa, kana bibiye da matsalar da malamin malamin cikin satin nan ko?
A sosai mako, ko shekaran jiya mun waya da Malam Lawal Tura, mun waya da shi, mun tattauna kan ma masala hadisin sosai. Ina tunanin watakila ma wannan Lahadin zai mana lecture a nan Abuja, masallacin Sheikh Gumi.
Eh, jiya zaka ga har da kuka saboda yadda ɗan bid'a suka sa shi. Wato malam, in ka ga yadda aka yi wa malam Lawal daga gwamnati, daga 'yan kasuwa, daga manya-manyan jigajigan 'yan bid'a, wannan abin sai ya tsorata.
Eh, ba abin da zai faru da shi insha Allah. Eh, akwai kuma siyasa cikin abin.
Akwai siyasa, tunda kaga shi daman baya tare da gwamnatin, yana dan sukata a wasu gurare, to sai aka yi amfani da
Ana so amfani da gwamnati da siyasa a yi maganin sa. Ba za su yi nasara ba, wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru. Ai wa yamkuruna wa yamkurullah ne. Eh, ba za su yi nasara ba.
Na shigo wannan shirin da akwai tanadin su da suka yi gobe Juma'a akan cewa za su illata wasu daga cikin malamanmu na sunna. To wannan amfani da wannan dama in shaida musu duk shirin da wani wanda zai yi akan cutar da wani malamin sunna, wallahi tallahi mun shirya fiye da yadda ya shirya. Ka saurari tsokacin Malam Anas, za ka gani irin yadda suka shirya cewa za su cutar da musamman daman kamar wannan ɗan iskan da yake cewa wai kamar Hafiz Abdallah wai shine zai kare mutuncin manzo Allah.
Ni fa wannan mutumin ban yarda da musuluncin shi ba. Mutumin da ya ce ko manzo Allah ya ce kar a yi. Allah da ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum. Mutum ya faɗi wannan magana, ai kaga inda zamanin da aka san mutuncin annabi ne, ai da an ɗau mataki akan sa tuntuni.
Wallahi wallahi wallahi, wannan abin da ya ni ban taba ganin wanda ya muna. To ni in kace in hada shi da wanda zan hada shi, zan iya cewa to abokin Abdul Jabbar ne wajen nuna ladabi ga wannan Allah.
A sosai sosai, kuma ya kamata a hukunta shi kan maganar nan da yi, ya kamata a ɗauko ta a hukunta shi.
Dan lokacin da zan yi malam, gaskiya wannan tarko ne wanda masussuka ya harba mana shi kuma ya samu nasara.
A bai yi nasara ba.
Saboda haka
Bai yi nasara ba.
Nasarar da ya samu shine ya fara hada gwara kan dama akwai wannan matsalar gaskiya.
Eh, dama yana so ya gwada kan mutane.
Kasan muna nan, ina da wani aboki dan dariƙa, muna tattaunawa akan sai ya ce wai mu fara gamawa da masussuka sannan mu da kansa. Ma'ana su yan dariƙa, malam sun ɗauka cewa wai fa masussuka bayyana sa wai ya zo ne ya yaƙi da mu ahli sunna.
Eh, abin da suke gani kenan. Ai da yake kasan ba su damu da addinin ba.
Abin da ya ce maka yi nasara, wannan yadda da suka yi da wannan ka'idar sai ta fara ba mu matsala yanzu a cikin.
Eh, ai masussuka is very wise, ai yana da dan wayo. Wayan da yake da shi shine duk abin da ya san cewa in ya taba yan dariƙa za su goyi bayan shi, yana tabawa. Shi yasa kaga yakan ɗauko kadiyar iyayen manzo Allah, ya ɗauko kadiyan Ibn Taymiyyah. Ka san dole kaga dan dariƙa anan zai yadda ya bi shi.
Sannan kana ganin ya
Subhanallah. Ya yanke, so wancan ya yanke, wani ya hau. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Ana magana da Alhaji Garba Isa na Market, Gaidam, Yobe State.
To Malam Alhaji Garba, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah malam, da fatan ina fatan kana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah, tambaya ne ko gaisuwa?
A tambaya ne da gaisuwa, malam.
To me ne tambayar naka?
Eh, tambaya ta malam, ka san da yake a nan Gaidam ma akwai mutane su masussukan nan da yawa.
To iko na Allah.
To akwai wani wanda ya turo min wani dan kilif na cewa wai akwai wani littafi da yake wai kamar yanzu kaga yan kura yan abin nan yan Tijjaniya da yake kasan yawancin abubuwan su da yawa akwai mafarki a ciki.
Eh.
Yawwa, to shine shi masassaka ɗin yake ya musu wani wa'azi, yace musu abin nan asalin littafin Bukhari ga baki ɗin mafarki ne. Shine ya turo min, ni kuma na ce gaskiya wannan maganar Insha Allah duk lokacin da na samu na taba ka, zan tambaye ka akan wannan littafin Bukhari da ya ce mafarki ne wai Bukhari yayi. Ni ne nace to bari in tambaye ka akan wannan abin da ya faɗa.
To, na ji wannan jawabin nasa da yake cewa ai mafarki Bukhari yayi, sai suke fara, sai suke dariya. So Idan Bukhari yayi mafarki daga mafarki, ai ba wai ba ko yayi mafarki ko bai mafarki ba, kafin Bukhari akwai hadisai irin su Musnad, irin su Muwatta, duk sun rigaye Bukhari.
Alhamdulillah.
Su ma mafarki suka yi?
Oh, gaskiya ne malam.
Eh, kaga ai ba mafarki suka yi ba.
Sosai ma, sosai ma.
Na biyu kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, kaga mafarki shi kuma ai Allah ya tabbatar da shi a cikin Qur'ani, kuma har ma ya mai da shi ya zama addini.
Sosai ma kuwa.
Ga mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin.
Na'am.
Annabi da ya tafi garin Makka, ai mafarki yayi aka ce ya tafi. Har ma da ya je aka ce ba zai shiga ba, sahabbai suke tambayansa, ba ka ce kai mafarki ba, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne?
Gaskiya ne.
Sai ya ce ai ban gaya muku wannan shekaran zan shiga ba dai, amma na gaya muku na yi mafarkin Allah ya ce za mu shiga garin Makka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Waje na ɗaya kenan ko? Waje na biyu game da mafarki kuma ya zama gaskiya, kuma Allah ya tabbatar da ita a matsayin gaskiya, shine mafarkin Annabi Ibrahim.
Na'am.
A inda yake cewa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim, sai ce qad saddaqta ru'ya. Kaga qad saddaqta ru'ya. Mafarki yayi, Allah ya ce ka yanka danka.
Sosai ma, na'am.
Ya ce ya faɗa wa ɗan ya ce ka aikata abin da Allah ya maka umarni. A ina ya samu umarnin? A mafarki.
A mafarki ne.
Har ma Allah ya ce masa wa nadainahu an ya Ibrahim, maka kira shi maka ce ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya. Lalle ka gaskata wannan mafarki da muka sa maka.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Hujja na nawa? Ba hujja na biyu ba kenan?
Hujja na biyu kenan malam.
Hujja na uku, ko ba cikin suratul Yusuf, shi ma ai labarin Annabi Yusuf da ɗaukakansa da samun annabtansa, kafin ya sami annabta a mafarki Allah ya fara nuna mashi zai samu annabta.
Gaskiya ne.
Da yake cewa ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsu wal qamara ra'aituhum li sajidin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ce qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Yanzu wannan ba mafarki ba ne? Yayi mafarkin taurari guda 12 da shab da rana da wata guda 11 da rana da wata suna masa sujuda. Me yake nuna masa a wannan mafarkin? Akwai mustaqbal mai girma. Wannan hujja na nawa kenan?
Hujja na uku kenan.
To ina ji wannan mun yi wutiri kenan. Saboda haka Bukhari shi ma da ya mafarki yana yi wa manzon Allah fifita.
Eh, haka ne.
Ko ba haka ba ne? Kuma mun yadda mafarki yana zama gaskiya ko baya zama?
Yana zama.
Yana zama gaskiya.
Yana zama, yana zama.
To tun daga Qur'ani ya kawo shi. To a nan kaga mafarkin da Bukhari yayi ba wai ita ne dalilin rubuta ba, face tabbas ne ƙarin ƙarfin gwiwa ne wajen rubutawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka su Imam Ahmad da suka rubuta Musnadu da su Imamu Malik da su rubuta Muwatta, ai ba mafarki suka yi ba. Haka Muslim ma da yake almajiransa da ya rubuta Sahihu Muslim, ai ba mafarki yayi cewa ya mafarki ba.
Gaskiya ne.
Kuma ko da yayi mafarkin, ai ba mafarki aka ce ya rubuta Bukharin ba, yayi mafarki ne cewa yana karkade wa annabi, yana yi wa annabi fifita, ya nuna cewa yana kore duk ƙaryar da aka yi wa annabi domin ya tabbatar da abin da ya inganta ga annabi. Sannan mun yarda cewa Allah yana amfani da mazaje ya kare addininsa, tunda Allah ya ce walaula daf'ullahi nas ba'dahum li ba'din lahuddima sawami'u. Ina ji aya haka take. Allah ya ce ba din ina amfani da wasu mutane ban kare addini to da an rushe gurare. To a taƙaice wannan shine amsar ka. Ka yi haƙuri saboda mutane na kan layi, za mu amsa wani yanzu.
Na gode malam, Allah ba da lada.
Amin ya hayya kai, amin. Assalamu alaikum warahmatullah. Amin.
Amin wa alaikum.
To a taƙaice dai amsar da muka ba mu wannan tambayar da suka yi game da Bukhari, domin Ai Bukhari mafarki. Muna ganin wannan abubuwan, amma mun riga mun san amsar, mun san hujjan da za mu baku, mun san kuma jahilci yasa kuke wannan tunani. Ai mafarki yayi, to duk annabawan da suka yi mafarki su ma ƙarya ne. Saboda haka wannan hujja ne akan ku. A yi haƙuri mutane, ina ga za mu ɗauki bai fi kira biyu ba zuwa uku sannan mu wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Magana ne da Muhammad Yaro daga Yola.
To Muhammad Yaro daga Yola, mai kin menene tambayan ka? Tambaya ne ko gaisuwa?
Gaisuwa da fatan alkhairi, amma kuma da ƙarin bayani malam.
To menene ƙarin jawabin ka?
Ƙarin jawabi na shine malam, kamar yadda nake gani kuke tattaunawa akan wannan batu na masussuka.
Eh.
Shin ni kan wannan su Katsina ba su da wannan commission, shari'a commission ne da za a iya tuɓe shi? Ina yawan bibiya a social media nan da kai da Malam Triumph, sai kuma wani malami Abubakar Abdullahi Mazan Kwarai. Ku ukun nan ku ne kuke ta ƙoƙari fahimtar da mutane.
Gaskiya ne.
Amma in ka duba comment section naku da za ku yi bayani, in kana bibiyan comment section kana gani ai abin da yake faruwa.
Muna bibiya, muna bibiya.
Irin al'umman da muke fama da su, mutanen da muke fama da su, duk da kuna fahimtar da mutanen, akwai masu zagin ku, su ba za su fito kana magana ba za su fito su kira su kawo hujjan su su kare kansu ba, sai dai su tsaya a comment section suna ba da
To ai abin da za su iya kenan, ba ga su muna ganin su ba. To ai matsorata ne, malamin nasu ai matsoraci ne bare masu.
To duk da hakan da kake gani a haka kuma ƙaruwa, samun ƙaruwar mutane, amma a samu a ba yadda za a yi a samu a tsiye shi, yana ce yana da lauyoyi, sai a kira shi ya zo da lauyoyin nashi. A ƙaryata hadisi da yake ɗaukan hadisi da yake ƙaryatawa ba tallan hadisi a addinin wasu ba ne, dan shi ba musulmi ba ne.
A ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne.
To shine ai tun da shi ba musulmi ba ne, ƙaryata hadisi da yake ai tabbalan hadisi ne. An kundin tsarin mulki ya bashi dama ya nashi addinin, amma ai bai bashi dama ya ɗaukali addinin wasu ba.
Ya dinga zagin mutane da zokalan addinin, ka san munafiki ne.
Ya dinga zagin mutane, ya karyata mutane.
Batun maganan Katsina Katsina, batun maganan Katsina, ka san komai sai ya zo gejin da za a yi shi, ba lokaci guda ake yin shi ba.
Ba na hankali ba.
To muna ba da uzuri ga gwamnatin Katsina, mun sani watakila da akwai lokacin gaban da za a zo sai a yin haka, in dai bai daina ba. To ka rubuta ka aje, za a zo ya wannan tsiye.
Abin da muke bibiya yanzu babu wani gaba, tunda a Katsina ne ake ɗauka ana bashi award na zaman lafiya ba, kuma da jami'an tsaron Najeriya.
Kuma ya nuna cewa gwamnati tana sane da wannan.
Kaga ba yadda za a yi a gwamnati a cewa akwai gwamnati a ba da award a mutum gwamnati ba ta sani
Za mu ci gaba da kiraye kiraye zuwa ga shi gwamnan Radda ya shiga cikin lamarin nan. Muna so mutumin nan a kawo mu mana shi, mu zo mu a tsiye mana shi, mu zauna tare da shi. Ba a tsiye shi a kulle shi, muna so a tsiye mana shi mu zauna tare da shi. Lalle sai mun kura gurin sa.
Yanzu ai yanzu ku yadda kuke yanzu kaman kai da Malam Triumph, ai yanzu ku kun san malamai da kuke alaka da su, manyan malamai da kuke alaka da su a Katsina. Babu wani zancen ai ba zai yadda a kira shi, ai ba zai taɓa fita a kira shi a tsiye shi ba. Amma a kira a kai karansa, a kai masa abinan in ma bai yadda ba a je a manna masa a ƙofar gidansa, in bai zo ba sannan kuma a sa DSS kama shi ko kuma
Ai ka san DSS ba ai sun gayyace shi. To wannan gayyatan da suka masa kaga asin
gayyatar DSS ba wanda ya san, ka duba dawowarsa, ai kaga dawowarsa daga DSS din da ya dawo, kaga maganganun da yake faɗa daga isowar shi.
Eh, na gani. Eh, ba matsala, ba matsala, insha Allah muna nan muna bin hanyoyin da ya kamata. Allah ya sa mu dace, mun gode.
Allah ya taimake ku.
To ba sha Allah, barakallahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Kana magana da Muhammadu Salisu.
To Malam Muhammadu Salisu, tambaya ne ko gaisuwa ne?
To, karin bayani ne akan wannan ansa da na kai bayar akan mafarkin Annabi Yusuf, ka kafa hujja da shi akan mafarkin Buhari.
Eh.
To kaga mala ani ana ganin shi fa wancan hukun mafarki na Annabi Yusuf da sauran annabawa da sauran dai mafarki wanda ya zo a Alƙur'ani irin na su Annabi Yaqub. In kuma Annabi Isma'il da yi da ɗansa ɗin nan.
Annabi Ibrahim.
Dukan wannan fa Annabi Ibrahim. Duk kaga wayannan Abu ne fa wanda ya zo a cikin littafin Allah, Alkur'ani, ko ba haka ba?
Haka ne.
Nabawun azim ne, ko ba haka ba? Nabawun azim ne, ba wanda ya sai kareta, ko ba haka ba?
Akwai masu karetawa ai.
Alkur'ani?
Kwarai sosai maka, akwai mana.
Musulmi kuma ya kareta Qur'ani?
A'a, na nawa kuma aka yi mana? Ai sai mu kawo maka ma da yawa.
Ni dai ba taba ji ba gaskiya.
To yanzu dai je ka zuwa ga asalin jawabinka kafin mu kama bata lokaci
Abin da nake so na ce a nan shine, wannan gaskiya ba hujja ba ne baka kafa mana hujja da cewar ga mafarke mafarke a cikin Alqur'ani, sannan ka ce shi ma Sahihul Bukhari, saboda haka shi ma da mafarkin iri ɗaya da wancan. Wannan ba gaskiya ba ne ba, gaskiya ba
Ai ni ba ni cewa ne iri ɗaya ba, kaji inda na faɗar iri ɗaya?
To me, to ai haka kake ƙoƙarin cewa mana.
A'a, yanzu bari maka jawabi da na kawo misali akai da ba kun ce mutum yayi mafarki a ce kuma ya zama addini. Bambancin su da na Bukhari, ai na faɗa. Na farko na ce ai kafin Bukhari, ka tsaya in magana mana, ka tsaya in magana, na baka kai magana. Na ce kafin Bukhari an samu waɗanda suka rubuta littafin hadisi irin su Musnadu da Muwadda, su mafarkin suka yi? Da yake nan, kaga ba mafarki suka yi ba. Ilimi ne suka yi, suka je suka koyo a gaban malaman da suka san hadisai na zamaninsu, suka haddace. Sannan suka zo suka tattara wannan hadisan. Shi kuma Bukhari da ya taho, ya zo ya bi wa'innan littattafan nasu, ya dudduba hadisan da ya ga ba su inganta ba, ya sake jaddada ingancin wasu. To saboda haka Bukhari ko bai mafarki ba, ko yayi ko bai ba, dama yana da Allah ya riga ya tsara zai rubuta Bukhari. Sannan abu na biyu, ɗaya mana an gama, kaka zan baka kai magana. Abu na biyu, bambancin mafarkin Bukhari da na su annabawa, su annabawa dukkanin abin da suka yi mafarki wahayi ne. Ko ba haka ba? To su kaga ai kora mafarki suke ne. Kai yanzu kana iya yin mafarkin zaka je Saudiya kuma ka je. Mafarkinka ta zama gaskiya ko bata zama gaskiya ba?
Ya zama gaskiya kenan.
Yawwa, to shi ma Bukhari da ya mafarkin yana yi wa annabi fifita. Sai aka fassara, masana fassara mafarki suka ce wannan yana nufin cewa wannan mutumi zai zama mai kariya wa dukkanin janibin manzon Allah game da maganganu da za a nasafta masa wanda ba su da kyau. Kuma da ya zo ɗin ya yi Sahih Bukhari wanda duk malaman duniya a wannan lokacin sun jinjina, har maƙiyansa sun sallama kan wannan littafi na Sahih Bukhari. Shi yasa ma dalilin da yasa kenan ma yake fuskantar ƙalubale a duniya, duk zamani sai an samu mutane sun kalubalanci Bukhari. Saboda ɗaukakan da Allah ya wannan littafin, kamar yadda duk zamani in ya zo sai an kalubalanci Qur'ani, akwai masu kalubalantar ta cikin kafirai. Kuma har gobe suna yi. To saboda haka mafarkin Bukhari, kamar yadda in mutum ya mafarki ne zai je Saudiya kuma ya je, to kaga ya tabbata ya ƙarfafa abin da kamar yadda Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Ai abin da dai da wa'annan ayan ai na yi iktibasi ne. Akwai abin da ake cewa iktibasi cikin ilimin balaga. Iktibasi na yi sai na haɗa shi da wancan kadiya. Kuma kai da kanka ka ce mutum na iya mafarki kuma ya zama gaskiya. To wannan shine amsar ka.
Kuma zai iya gaskata kuma zai iya zama bai
Zai iya zama gaskiya, zai iya zama ƙarya, kaga duka dalili ke tabbatar da haka.
To yanzu dai ka kawo magana shi cewar ko ma bai mafarki ba bai zama dalili ba magana mafarki, ko ba haka ba?
Eh, ai mafarkin ba ita bace dalili mai ƙarfi, kawai dai mafarkin ƙarfafawa ne.
Aha, saboda akwai wayanda suka rubuta littattafan kamun shi.
Ko ba mafarki suka yi ba. Eh, yawa.
Ko ba mafarki suka yi ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
To a taƙaice kuma duk a cikin littattafan su kuma ana samun maganganu a ce wannan Allah ne ya faɗa, wannan kuma annabi ne ya faɗa, ko ba haka ba?
A cikin wa?
A cikin littattafan nasu mana, Bukhari, Sahihul Bukhari.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ai wahayi ne.
To dama ana ganin maganan Allah sabanin ba Alqur'ani ba.
To ai shi Qur'ani mujmal ne. Bayaninsa kuma shine hadisan manzo Allah.
Bayaninsa?
Eh, in kuma ka Musa maka wani tambaya ko zaka iya bani amsa.
A'a, ba ai ba magana tambaya ba ne ba. Mutum da kace bayani.
Eh, ai eh.
Mana ayar kace ga bayani ga inda Allah ya ce bayanin.
To ga inda Allah ya faɗa, da Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra, man saukan maka da wannan ambato, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Ɗaya kenan. Abu na biyu sai ce huwallazi ba'asa fil ummiyina rasula. Kaga yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma.
Yana sanar da su littafin Allah wal hikima. Wawun din wannan wani irin wawun ne? Wawul aqaf ne. Wal hikima da kuma wani abin da yake hikima ne. So kaga wannan hikima din yana nufin wani abu ne na daban, saboda wawun ta zo, ba yana nufin hada suke ba.
Na'am, a taƙaice na fahimci malam yana nufin bayanin da yake nan ba a cikin Alkur'ani za a same shi ko?
Eh, kamar yadda shi ma duk tafsiran da malamai ke yi, har malaman naku, ai ba a cikin Qur'ani suke zakulo fassarar da suke ba, suna yi ne da jawabansu da ke bakin su.
Ai shi Alkur'ani kitabun fussilat ayatu ne.
To in tambaye ka, tunda fussilat ayatu ne, ma wata tambaya, tunda ka ce fussilat ayatu ne. Sujuda idan da Allah ya ce mu yi sujuda.
Yanzu kana ji?
Daya ɗaya mana, kar ka yi gaggawa, ka bari mu tafi a haka. Da Allah ya ce mu yi sujuda cikin Qur'ani, guda nawa ya ce mu yi a cikin sallah? Sau nawa za mu yi sujuda?
Ci gaba, ci gaba.
Eh, ai ka ba da amsa ne kafin matsa gaba.
Ai to ai in haka ya kan dole da kai suna da yawa kafin wannan din. Ya kamata mu fara ta baya tukun kafin.
Wani a ni ban yi wata tambaya ba bayan wannan, bai wata tambaya ba, wannan kawai na yi.
Ka ce bayanan annabin ba cikin Alkur'ani ba ne, ko ba haka ce ba?
Eh mana, shine na kawo maka tambayar da zai tabbatar da haka. In ka ce Eh, in ka ce a ciki ne, shine na ce maka sujuda a wata aya ne ta ce ka faɗa mana adadin inda Allah ya ce ga adadin sujuda da za mu.
Ba haka ce ba, ko ba? Nace ba haka kace ba.
Haka na faɗa.
Haka faɗa ko?
Haka na faɗa.
To shi kuma zamanin annabin sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce da mu cewar wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana iti bi qur'ani ghairi hadha aw
Aw baddil.
Na'am, haka yake ai.
Ai Qur'anin aka ce i'ti bi Qur'anin, ba wai hadisin ba. Shi hadisi ai ba wani littafi ba ne na daban face.
Hadisi ba karantawa ake yi ba. Me ma'anar Qur'ani? Ba abin karantawa ba?
Eh.
Iti bi qur'anin ghairi hadha Sai ya ce da ku yaya?
aw baddil.
Aw baddil. Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim.
Ina jin ka, haka ne. Ka gama? A ka gama, in ka gama sai dora.
Na gama, na gama. Yanzu kaga ita wannan aya tana gaya mana cewa in dai wani bayani ne.
An gama ko?
In dai wani bayani ne.
An gama shi cikin Qur'ani.
A wajen Alqur'anin ba inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan bayanin.
An gama. A'a, yanzu kana nufin duk wani bayani Allah ya gama yi cikin Qur'ani ko?
Ai ma kuwa, ai Allah ya ce Wa in kadu la yabtununaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa idhan latakazuka kalila.
To dala.
Sun kusata su sanya ka kirkira mana akan a wannan abin da muka wahayinsa a gare ka domin ka zo mana da waninsa.
Ka gama?
Allah ta'ala ce wa idan lattakazuka kalilan, da kai haka da sai riƙe ka budadai, ko ba ka Allah ya ce ba? Ya Allah ta'ala ce idan la'azaqana ka diqifal hayati wa diqifal mamati kuma la tajidu laka alaina nasira. Da a ce ka yi haka, ka zo masa da wani abin wanda ba wanda muka maka wahayin ba, to da mun tattana maka ninkin masifa na mutuwa da rayuwa.
Ka gama?
Ina jin ka, na gama.
Ka ce Qur'ani yayi bayanin komai ko?
Kwarai ma kuwa.
To shikenan. Sujuda so nawa za mu yi in muna sallah?
Sujuda so nawa za mu yi muna sallah?
Eh, so nawa za mu yi?
Yanzu ita sujuda dama yanzu ne kai da can baka san yadda ake sujuda ba, yanzu kake tambaya na?
Eh, ban sani ba gaskiya, dan ban ji Qur'ani yayi bayanin cewa ayi so kaza ba. Shine nake so ka kama aya da tace ayi so kaza.
Ai okay, kenan kai naka kenan ba na Alqur'ani kake yi ba.
A'a, na Qur'ani nake so ka kama, ita nake so.
A'a, nake naka kenan ba na Alqur'ani ba ne ba.
To kai naka ta Qur'ani ne? Eh?
A to ni na ƙwarai ma kuwa.
To na guda nawa kake sujuda?
Me yake ai hadisai ba komai a cikin su daga.
A'a, ka ba da ansa.
Sai kirkire, sai kuma ƙari kawai.
To ka ba da ansa, ka ba da ansa. Guda nawa kake yi kai sujuda yanzu?
Kai guda nawa kake yi?
A'a, ai ni dai tambaya kafin ai ka sai ka ba da ansa sanadi ne nawa.
Kai guda nawa kake yi? Guda nawa kake yi?
A'a, to wala idan ba za ka ba da ansa ba kawai sai ɗauki ga mutane na kira. Mutane dai suna jin ka. A'a, ni biyu nake yi.
Kai biyu kake yi ko?
Eh, biyu nake yi.
Sujada kace kana yin guda biyu sujada.
Eh, biyu nake yi.
Biyu kake yi. A to ai na'am, to kaga kake ta hadisi kenan.
To kai ka kama na Qur'ani, so nawa Qur'ani ya ce ayi?
So ai kaga in ka maka in ce so nawa Alqur'ani ya ce ayi, tunda salloli guda biyar ne. Kaga dole yanzu.
A'a, kowane sallah, misali a raka ɗaya kana yin sallah azhar?
Wace irin tambaya ne wannan?
A'a, ka ba da amsa, tambaya ce ai, ka ba da amsa. Kana yin sallah azhar?
Ina yin salloli duka.
Sallah nawa kake a rana?
Ina yin guda biyar a yini.
To alhamdulillah. To akwai azhar a ciki ko?
Akwai azhar.
To a cikin azhar idan kai raka ɗaya kana yin sujuda ko baka yi?
Ina yi.
Sujuda nawa kake yi?
A cikin azhar ina yi guda huɗu.
A'a, a raka'a ɗaya sujuda nawa kake a raka'a ɗaya?
A raka'a ɗaya ina yi, a raka'a ɗaya ina yin sujada. Guda nawa kake?
Guda nawa kake yi?
Guda biyu nake yi.
To kawo man ayar da ta ce kai sujuda biyu, kawo ayar.
In kama ayan ta ce in yi guda biyu a cikin Alqur'ani.
Eh, kawo Eh, kawo ayar.
Ita kake nema?
Eh, ita nake nema.
To yanzu kai ni wannan tambayan naku ai kana ji ko?
A'a, ka ba da amsa, ban so ka matsa gaba, in ka matsa gaba zan sauke ka.
Ina
Ka kawo ayan, ai da zaka ta kawo ayoyi, wannan kam sai ka kawo aya.
Ai gabanin kamun a fara sallah me yake fara yi?
A'a, ka bar wannan kan ka ba da amsa, za mu koma wancan.
A wallahi ai kuma wallahi baka yi ba.
To shikenan.
Ya baka yin baka.
Wannan kan kaga za mu baka da amsa. To kun gani a taƙaice dai bai da amsa. Dama na sani duk mutumin da ya ce maka an yi jawabi Qur'ani komai da komai to ƙarya yake. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ya gajiya malam.
Barka. Da
Ya sungulloli ya fama.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Na magana da Usman ne.
To Malam Usman, tambaya ne ko ƙarin jawabi?
Eh to ni ƙarin jawabi ne, kuma da yake kai malami ne wanda kake kullum magana kan shi masu suka, akwai abubuwan da ni ina bin page nashi ba na ji yana fara, kuma kiristoci kullum suna yabo shi. To shi yasa nake son yi wani shawara. To wai shin me yasa shi malam masu suka baya karanta irin suratul Ma'ida, sura ta 5 aya ta 73 su 78, suratul Nisa'i sura 4 aya 171, wanda Allah yake kiran su kafirai, kuma duk wanda ya mutu zai iya shiga wutan jahannama? Kawai zai zo ya ɗauki hadisai a dunkule, su kuma su kiristan ba su ma fahimtar menene ma hadisi take faɗa. To idan dai yana son su ne su dawo shi, ko da Qur'ani din za su yi su bi, ya ɗauki wannan ayoyin mana ya tabbatar musu ga hukuncin su ranar tashin kiyama. Me yasa baya faɗa wa'in wayannan ayoyin din?
To ai kaga dama ai ka san Allah ya ce fataral ladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Dama shi munafiki da kafiri ai wajen su da yin inna Allah jami'ul kafirina wal munafiqina, inna Allah jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'a. To dama ai dan juma ne dan jummai. To dama ai duk inda munafiki yake baya yarda a taba kafiri, duk inda kafiri yake baya taba yarda a taba munafiki dan uwansa. So haka masu suka mu babban ma zargin da muke kirista ne, kuma nan gaba za ta zo ta bayyana haka, tunda mai gidan nasa asali ma mai tatsina an ce kirista ne. To kaga kirista ai ba zai soki addinin sa ba. Saboda haka ba abin mamaki ba ne masu suka yayi haka.
To da kuma suratul Bakara ko sura 2 aya 21 wanda Allah
Shi in ka duba ma tafsirin da shi masu suka yake yi, ba za ka iya nemo complete tafsirin masu suka na Alkur'ani ba, dai in ya yadda ya tafsirin Qur'ani complete to ya daba wa kansa wuka. Shi yasa ai na ba da cigiya na ce a nemo min tafsirin suratul Tahrim a kawo min, har yau ban samu ba. Eh, saboda ba zai akwai ayoyin da ba za su taba fasaruwa ba ne wallahi sai ya nemo hadisai. Eh, wannan ita ce.
Ya kamata ni kaman ku tun da Allah ya baku wannan ilimin, ya kamata kuna yin challenge nashi da wannan ayoyin da su.
Ai muna yi, ai duk bidiyoyin mu na baya mun yi, wallahi duk mun yi su, ba abin da ba kuka bari cikin abin da ba mu wanda muke challenge nasa, duk mun yi, kuma za mu ci gaba da yi insha Allah.
Shekaran jiya na gan shi yana wallahi na yi same shi ce mishi karanta min wannan ayoyin.
Ba zai yadda ba
Ya fassara min daki daki menene su waɗanda suke yabon shi din za su yi su zo su faɗa bayan ya gama wannan tafsirin shi din. Nayi har ya gama ban same shi a waya.
A ba za ka same shi ba. Ai da masu riga sun tsara abubuwan nasu, tafsirin ma canke canke ne, sannan kuma bayan canke canke ne, sannan kuma za ka ga akwai wanda suke selecting su kira, ba kamar mu da muke barin kowa ya kira mu daga kiransa ba.
So malam, mun gode, Allah ya saka da alheri. Bari mu daga kiran wasu insha Allah ta'ala.
Fahimta malam.
To barakallahu fikum.
So in ƙara.
So yan uwa, lokacin magariba ya kuma muna da karatu, ina ji za mu daga ko kira ɗaya ne sai mu dakata. Idan ka duba ma za ga mutum ne, misali idan muka duba a ƙasar nan an yi Sardauna, Allah ya ji kansa. Amma muna iya kiyaye, an kiyaye wasu maganganu da Sardauna ya yi wanda a yau ana cewa ya ce kaza, ya ce kaza. Ya aka kiyaye su? Ya aka yi aka san Sardauna ya yi wannan magana? Wa'inda suka rayu da Sardauna su suka san yayi magana. Ko? Sai suka hakaito mana maganganun da Sardauna ya yi. Ko da ba mu yi rayuwa da Sardauna ba, amma mun ji an ce Sardauna ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Haka ne? Wannan ba fa malami ba ne, ba fa sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne. Wannan wani ordinary person ne da aka yi a Najeriya da ya rayu. To sai ka ce annabi shi kuma sallallahu alaihi wasallam ba wani abin da aka ji a gare shi da ya faru da shi sai abin da yake cikin Qur'ani. To kuma abin da yake cikin Qur'ani sai muga sun zo mujmal, mujmal ne, a dunkule ne, ba wani jawabi. Ba batun maganar cewa annabi ya je kasuwa, ya taba zuwa kasuwa, ko ya taba zuwa a'a kiwo, ko ya taba zuwa, kun gane, ko ya taba zuwa wace sana'a ma manzo Allah yake yi, ba a kiyaye wannan ba. Zai kama hankali. Yanzu misali Qur'ani ai bai gaya mana sana'ar annabi, ko ya gaya mana cewa annabi yayi sana'a kaza da kaza, amma annabi ya zauna ne bai da sana'a. Amma dole kaga akwai abin da yayi. To ya za mu gane wannan rayuwar da manzo Allah ya ko ba ta da muhimmanci? Ai na musu wani tahaddi. Tahaddin nace ko duk duniya wala ba wanda ya sai ya amsa sa, kuma zan ƙara maimaita ta. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ba da labarin, sai da annabi ya karanta cikin Qur'ani ya ba da labarin haihuwan Annabi Musa tun daga tasowansa har girmansa har gwagwarmayar da ya har nasarar da ya kan wa Fir'auna. Haka ne? Annabi Isa shi ma haka, tun daga tasowansa har girmansa, kai ba ma annabi Isa ba, har mahaifiyarsa. Sai da Allah ya ba annabi labari, annabi ya kawo ta cikin Qur'ani, aka wa annabi waye yadda aka haifi mahaifiyar ma annabi Isa. Ba ita ce ta ce inni nazartu laka ma fi batni muharraran ba fataqabbal minni. Waye ake magana? Mahaifiyar annabi Isa. Qalat rabbi inni wada'tuha untha. Ta yi burin ta samu namiji, sai Allah ya bata wa mace. Wannan macen ta ce wa inni sammaituha Maryam, na sanya mata suna Maryam. Maryam din wace ce? Mahaifiyar annabi Isa. Sai ba da labarin rayuwar annabi Isa tun daga haihuwar mahaifiyarsa har zuwa haihuwan annabi Isa da tasowansa da daga shi da Allah ya barrafa Allahu ilai. Haka annabi Musa, haka rayuwar annabuwa Yusuf. To shi annabi ina labarin tarihin haihuwarsa? Duk Qur'ani ba za ga ya kawo labari yadda aka haifi manzo Allah ba, sannan da yadda ya tashi da kuma yadda ya mutu. Mun faɗa wannan, har yadda ya mutu ba a kawo ba. Daga cikinsu sai suke cewa Allah ne wannan tuhumar Allah kake kenan? Na ce ku nake tuhuma, ba Allah ba, ku nake tuhuma, domin ku ne kuka ce Allah ya kawo komai a Qur'ani. Tunda kuna kafa hujja ma da cewa ma farratna fil kitabi min shay wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Komai Allah ya ce mun mushi kaca kaca, mun fayyace shi fayyacewa. So ina labarin haihuwan manza Allah? Yaushe aka haifi manza Allah? Yaushe ya rasu? Kuma mai sanadiyar mutuwansa? Kuma yanda yaushe ya taso? Yaushe aka haife shi? Kuma suwa suka haife shi? Yaushe kuma ya rasu? Duk inda ka ji Qur'ani yana ba da rayuwar manzo Allah, a tsaki yake ba da ita. Tsakiyar rayuwar shi ya ɗauka, bai ɗauko farko ba, bai ɗauko ba. Farko ita ce farkon haihuwanka ai. To ina labarin? In an ce farkon ka yana nufin tun daga wa haihuwanka, ƙarshen ka yana nufin mutuwarka. To annabi kuma labarin da Allah ya bayar, manzance shi ko ya bayar, gwagwarmayar da ya akan yaƙi da da'awa da ya isar da abubuwa da ya na ceci tattaunawa tsakanin shi da wa mushrikai ko da kuma shari'o'in da Allah ya mashi wa iyakan abin da Allah ya magana kan annabi kenan. To ya aka yi Allah ya magana kan tarihin annabi Musa da haihuwarsa da kuma har zuwa wa ƙarshen gwagwarmayarsa, haka annabi Isa bai na annabi Muhammad ba.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ga aya. Eh, to ka gani misali. To yanzu rayuwar Annabi Musa mun sani. Kenan Annabi Musa da ba ma shi aka sauka wa Qur'ani ba, ya ma fa annabi kenan ma cikakken asali da sanin asarin ta san tarihinsa, zai ce maka wai babu bukatan mu san wannan saƙon, kawai ake so mu sani. Kai annabin? To sai kai tunani, sai kai nazari, ka koma ka sake nazari, ka gane cewa ashe ana so ne ka gane tarihin shi manzon Allah yana nan a cikin wa inni utitul kitaba wa mithluhu din. A ina ne za a samu tarihin? Shine a hadisansa. Ba Allah baya buƙata komai sai ya rakito ya zuba cikin Qur'ani. Ko kun bayyanta? To in ba a nan ba, in ka ce a'a ba mu yadda ba, to kawo. In ka ce a'a ai ba a buƙatar sanin tarihin manzala, kai ka isa ka ce ba a buƙatar sanin tarihin manzala? Kai aka san tarihinka da tarihin ubanka da uban ubanka, kai na manzala ne ba za a sani ba? Ai ba zai yiwu ba. Yanzu kowannen san ka same ka ce mishi to wajen wa kai karatu? Zai ce maka na yi karatu wajen wane, kuma shine wane wane dan wane. Haka ne ko ba ka? Yanzu da za a zo ba BBC Hausa tana kusan malaman ku ba? Tana yi ko ba ta yi? Tana yi. Sai a zo a zaunar da kai, shi ma wata rana za a iya gayyatar shi a cikin kusan malaman ku tunda abin siyasa ce. To yanzu ya jawabin yaushe aka haife shi, a ina ya karatu, sannan ya yi taso, zai yi jawabi kuma ba. Kuma ɗaliban shi suna buƙatar sanin wannan. Dan da na tabbata a ce shi ba a san asalinsa bai kai a saurare shi ba. A ce shi ɗan shege ne ko ba a san uban da ya haife shi ko a san uwar da ta haife shi ba, bai kai ɗaliban saurare shi ba. Bare shi manzon Allah wanda aka sauko wa Qur'ana. In ka ce mana tarihin Annabi Isa ya fi ta annabi muhimmanci ne yasa aka kawo, to sai magana kowa daga nan ko kuwa? Kana so ka ce mana tarihin Annabi Isa ya fi ta Annabi Muhammad? Haihuwan Annabi Isa, tarihin haihuwan Annabi Musa ya fi ta Annabi Muhammad? To kana fara wannan kafin ka kare sai mu ce kai arne ne, shikenan kawai. Kafin ka kare kawai sai mu ce kai arne ne. To ka ba wani bata lokaci. Irin wayannan ba a bata lokaci a tsaya ana wannan. Kai hukunci ake musu kai a wuce. To saboda haka wannan yana daga ciki. Sai ya ce wa qala alayhi salatu wassalam, annabi ya ce lamma khataba fi Arafa, yayin da annabi yayi huduba a Arafa, sai annabi ya ce liyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib. Wannan maganar tawa da na yi, annabi ya ce ku isar ma wanda bai ji ba. Kaga annabi ya ba da umarni ya ka ballighu anni walau aya. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ku yada addini. Sai ce ku isar ma wanda bai ji ba. Yanzu duk abin da annabi ya faɗa na alkur'ani duka kowa ne yake wajen ya faɗa? Da Allah duk yawan sahabbai ne kowa yake wajen annabi duk ya faɗi wa'annan, hatta wahayin Qur'ani kowa ne ke wajen, wasu ne suka isar ma wasu. To kai baka yarda kuma a isar maka ba.